الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 25 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Al-Baqara, aya to 219. Kafin da a shiga ayan akwai matashiya, inda matashiyar ke cewa al-islamul haqiqi yughayyiru al-adatil qabiha. Musuluncin gaskiya na haƙiƙa yana caccanza al'adu masu muni. To za ka samu a kullum gyara ake, kullum gyara ake. In ka duba kullum ana son aikin yau ya fi na jiya kyau. Gobe in muka zo aikin gobe ya fi na yau kyau. Ta ƙara tsawon da sallah ne, dogon ruku'i, ƙara nutsuwan daɗa du'a'o'i tun da sallah addu'a ba tare da an takurawa kuma kowa ba, za a zo da shi daidai misali, daidai samuwa. Shine al-islamul haqiqi yughayyiru al-adat, yana canza al'adu al-qabiha. Daga wannan kawar da al'adu kenan na barna, kafa sunnan annabi. A kullum haka ake. ويبدل بها ويبدل بها الحميدة، يبدل بالعادات القبيحة العادات الحميدة. Ana musanyo mugaye mugayen al'adu da kyawawa kyawawan al'adu. To akwai wani bai gyaruwa ma, bai da macanji, au yumitaha, ko ya kashe ta shay'an fa shay'an. Al'ada mai muni. Kaga an bi taron suna a hankali a hankali. Ai ba mugayen al'adu sun tsaya taron suna ne ba kaɗai, akwai su barkatai. A ce duk inda za a yi buki sai an yi kalangu. Inda aka gyara ana zama ana sallah ran na wata ran sai ka ga mata na rawa a wurin tititir tititir da mai kalangu a kai. Sai yawan ba daɗi. Asalin gyara wuri da kuka yi don a yi sallah a kai. Yashi kun sayo mai tsada don a yi sallah ka ana ruwa ruwan yashin ya tsotse muku wannan ruwan da ku fito ku yi sallah damshin ku. Wata ran sai ka tadda Maƙota sun ɗauko mai kalangu. To irin wannan kaga yumitaha shay'an fa shay'an. Wala yufaji'uha, bai afko mata. Mufaja'atan tunfirun nas, irin faɗowa mai firgita mutane daga addinin ma gaba ɗaya. Fi awwali wahala, a farko. Sai dai ka san duk inda ka kai da bi a hankali, inda kai da bi a hankali akwai wani shi sai an yi tsiya da shi. To kana nuna mutane kaza ba kyau, yana so ya nuna maka abin da kake tashaddudi ne, ai ka san wannan sai kun yi faɗa. Shi ya riga ya gama karanta ka mutashaddidi ne, ba addini ka zo da shi ba, wahalar da mutane ka zo da shi, ba haka Allah ya faɗa ba, haka manzon Allah ya koyar ba. To sai zai nuna mana ya ake. Fal khamru wal maisiru min al adati al qadima az-zamima. Giya da caca na daga cikin munanan al'adu da ɗaɗɗu kuma na zargi. Kamar a ce maka waƙa ne a yau. Yau waƙa ta yi irin wani shigan mutane, kuma waƙa ma na fasikai. Yawa don akwai wannan waƙa ba ce to akwai wani mawaƙi mai dama-dama, akwai masu ɗan dama-dama, amma kaga waƙan matasan nan masu siffata kamannu, masu siffata gaɓaɓuwa, masu siffata ido, masu siffata hanci, suna siffata gira, suna siffata, suna siffata, har kallo suna siffatawa. Walahuma alaqa qawiyya bil mali. Giya caca suna da alaƙa da dukiyoyi, saboda ana samun dukiyoyi ta hanyar caca a banza, kuma ana samun kuɗi ta hanyar sayar da giya. Wal mu'amalatil ijtima'iyya, suna da alaƙa da mu'amaloli na zamantakewa. Wa izalatuha fi yawmin ghairi mumkina, gusar da su a wuni abun ba mai yiwuwa ne ba. Fal Qur'anu yu'alijul mawdu'a bi hikma. Qur'ani na bi sannu sannu yana maganin wa'annan ciwuka, yana jinyansu, yana jinyansu sannu sannu da fasaha da dubaru. Faƙala, kafin faƙala akwai naharu. Ko? Kana fir'aunul la'in. Fir'auna korarre. Korarre sai ga mutum bai da an fi sanin girman tsinan ne. Tsinewa to wani da kada bullo kalman. Kana fir'aunul la'in yadda'i al-uluhiyya. Yana da'awan allantaka. Shi wanda ake wada'a ne. Bi qawlihi faqala ana rabbukumul a'la. Ni ne mahaliccinku a'alan mafi ɗaukaka, mai mulkinku, mai ɗaga ku, mai karya ku. Suratun Nazi'at. Wa yadhbahu al-atfal. Lamarinsa ya kai shi jirajirai yake kashewa. Gudun ka a samu wani jinjiri da zai zama dalilin tafiyan gwamnatinsa daga wata ƙabila. Qala ta'ala yudhabbihu abna'ahum. Yana mai yayyanka ‘ya'yansu. Wa ɗaga fil ardi, yayi ɗagawa a bayan ƙasa, yayi girman kai. Bi kulli miqyasi, da duk wani ƙiyasi, ma'ana nau'i ɗan adantaka yayi ɗagawa a kansa. Qala Allah ta'ala innahu taga, yayi girman kai Fir'aun. Wa ma'a kulli dhalika, duk da wannan, lamma arsala Allah ta'ala nabiyahu Musa, Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Musa alaihi salatu wa akhahu Harun ainihin alaihi salatu wassalam, faqala idhhaba ila fir'auna innahu daga. Ku zo ku tafi wurin fir'auna ku yi masa wa'azi, ku ja hankalinsa yayi da'a ga Allah don fa yayi ɗagawa. Faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa masa magana daddaɗa mai laushi, kada a yi masa magana kaushi kaushi, saran zai dawo ya ji tsoron Allah. Wa qala ta'ala fi mawdi'in akhar idhhab ila fir'auna innahu tagha. Do ka je wurin fir'auna, fir'auna fa yayi ɗagawa. Faqul hal laka ila an tazakka. Ko kana so, kana da buƙata wurin ka samu tsarki, kana son ka samu tsarki, ka samu imani da takawa, Allah ya kai ka aljanna. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Ni kuma in shiryatar da kai kyauta, ba za ka biya shi ba, kyauta. Ya mutum na ɗauko ne, koya masa karatu, koya masa ƙirge, a biya shi, ya koya masa yadda zai kare kansa, ya biya su, ya koya masa dubarun kaza, duka tarkata ce to za a bashi, za a dinga bashi kaza kaza. Amma Musa kyauta, la as'alukum alaihi ajr. Duk manzo kuma ya kamata a duba irin wannan karatu na nan, ainihin duk mako ina ya kamata a cire kuɗi a ciki. In aka sa kuɗi a ciki to yau kaga an yi ruwa, masu ba da sadaka ba za su zo. Za a haɗa sallah, sallu fi rihalikum. A haka yi wa hadiyaka, amma wanda yake don Allah, a babu da zai tare shi. In shiryatar da kai ila rabbika fatakhsha. Wannan ke danga ayoyin can. Aya ta 219. Yas'aluka anil khamri wal maisir. Ana ta tambayan ka ya Rasulullahi game da giya da kuma caca. Alkimar. Caca yau giya, wai giya caca gata nan nau'i nau'i. Har da cacan waya, nan ne ma ake cacan ko. Akwai ƙarama ƙarama, akwai babba babba. Akwai menene yau ne wani ke faɗa min me ikira tamani riba ne ita ma ko jiya ne. Na manta ni dai babu na ce masa ce irin cacan nan ne ta waya ce eh to shi kenan ita ba riba ba haram ne, caca ce ai zaman kanta take haram ne, tana cikin alkaba'ir. Wa ma hukumuhuma, kuma menene matsayinsu a addinin musulunci? Qul lahum fihima ithmun kabir. Cikinsu mana fi ta'atihima yin caca da dillancin giya. Ismun akwai irin wani zunubi Kabiru mai girma. Kaga duk mai hankali daga nan ce gashi akwai amfani, akwai mai ce a tun dai akwai ismun kabirun, ya za a haɗa ismun kabirun da kuma lada? Azim wa fi qira'a bil musallasa kathir lima yahsulu bisababihima, saboda abin da ke aukuwa ta dalilin su min al mukhasamati da fadace fadace. Idan mutum na zuwa mashaya yanzu nan ya kaga ana dambe, ana duka da kwalba, ƙarshe ma a hiddo da wuƙaƙe, sai kaga an yi gawa. Wal mushatama da zage-zage in ta kama.
Wa qawlil fuhshi, da faɗin maganganu marasa kyau. Fiya ismun kabir. Ummul khaba'is. Wa manafi'u lin-nasi, da ɗan abun amfani ga mutane, amma ba ce masa ba Kabiru. Amfani aka ce manafi'u lin-nasi, amma ba ce Kabiru ko kasirun ba. Da abubuwan amfani ga mutane. La bil lazzati, ba ma maganan daɗi ba, in an sha za a yi annashuwa, za a shiga wani ne, ba wannan daɗin ake magana ba, hatta akan tattali akwai ɗan abu da ake samu. Mai sayar da giya yanzu nan kaga ya tara kuɗi. Ɗan caca in ya riƙa yanzu nan za ka ga ya haɗa kuɗi. To ba wai murnan kaɗai ba, walal farahu fil khamri, ba murnan giya ba ainihin da suke sa. Wa innama isabatul mali bila kaddin fil khamri wal maisir. Akwai samun dukiya ba da wahala ba. Tun da tsada take, nunkin ba nunkin yanzu na in an dafa aka gama. Haka caca. Akwai nahar akan khamruku. Wancan na sama ƙira'a ne. Laisa lil khamri lazza. Giya ba ta da wani daɗi. Ba daɗi take da shi ba na ku zo su ku gani. Sha ake ana haɗa fiska. Wala faraha li sharibin khamr. Babu wata murna takamaimai ga mashayin giya. Li'anna ma yush'iru bihi sakaran, abubuwan da mai maye yake ji da shi, yake tunani, yake ratsa shi, laisa ladda. Ba daɗi yake ji ba, tangaɗi ne kawai. Wala faraha. Walakinnaha halatu faqadanil wa'i. Hali ne na mutum ya rasa hankalinsa. Ina hankalin yayi, ina hankalin yayi. Wal ittizanu, ya kasa daidaituwa. Ina tafiya a gabansa sai ga rami. Ya duka a hankali, ashe ba rami ne ba, nan kuma ya jefa kafa yana zaton rami ne sai ta faɗa kusa kusa, sai ga ya juya ya faɗi. Ya sake ɗagawa kuma wani inda ramin yake kuma sai ya ga tudu ne. Ya ɗaga ƙafa zai tsallaka sai ka ga ya faɗi nan ma kif. Ina daɗi a nan, ba daɗi yake ji ba. Ta gan shi a kwata, kwata sai ganta kamar tudu ne. Walakinnaha halatu faqadanil wa'i wal ittizani. Wani kawai abin da ke jin daɗi ce kai wani shege kaya jiya, ga abin da ga abin da ga abin da zai sake jin daɗi ce gobe ma sai ya ƙara. Eh, ya me yake da suna faqad walakinnaha halatu faqadanil wa'i wal ittizan haythu yatahawwalu sharibul khamri, inda mai shan giyan nan zai juye fi sukrihi ila madha majnun, ya juye ya canza ya zama mahaukacin ƙarfi da yaji mu'aqqat. Wa ma yasduru anil majnuni la yutabaru fi nazari al-uqala sa'ada. Duk abin da ke bullowa daga mahaukaci, mahaukaci kan hado, la yutabaru ainihin fi sa'ada, ba a ƙirga shi jin daɗi ne fi nazari al-uqala. Abu ya zo daga mahaukaci kuma gan shi mai kyau? La, ko maza ba su yadda aljanu alheri ne ba, sharri suka ɗauke shi, kuma addinin musulunci ma bai ɗauki aljanu alheri ne ba, wannan mutum ya haukace. Mata ne ‘yan bori, ka san ka gado, wanda ya gado borin nan tafiya ta tafiya sai ka gani sai sa'a zai iya sassaƙe shi a zuciyarsa. Mace mu'uzabin mata har gobe suna tsoron aljanu, suna ga aljanu wata burgewa ce, wani ci gaba ne. Kafin a samu namiji ɗaya sai an samu mata da yawa. Shi isa mutum da ya zo ya fara ruƙuya. Haba dandanan ga wannan, ga waccan, ga menene. Minista ma yana da ya ta samu matsalar tsafi, Ko sihiri wannan ma kaza, ka gaishe daga wa'annan sai wa'annan. Wannan wani irin sihiri ne baya kama masa. To duka ko 'ya'yan borin su ma a mazan. Na ga wani yaro ce, malam, baka san ba ni da lafiya ba? Ce na salle ba ka lafiya. Ka je asibiti? Ya yi murmushi, ciwon ba na asibiti ba ne ba, ya fi ƙarfin asibiti ciwo. Amma na gano ciwon yanzu, ina nan ina shan magani. Wani irin ciwo ne ba a zuwa asibiti? Ce sihiri aka yi. Ina murna, walwala ma da ina murna, an gano ciwon sihiri ne ko aljanu ne. Su mata ta gani suke za su iya turo ma aljani. In ka taɓo su matan wasan da aka ce wannan tana da aljanu, kewaye ta ke. Tsoronta ake ji, kada fa abun nan nata ita da ita shi mana a nan, ita ta burkuce ka gana ta ba ta haƙuri. Allah ya huce zuciyarki, Allah ya huce zuciyarki. Ita ba ta san sakamakon musulmi bai auren mai aljanu. Saboda suna bibiya. In har aljanun gaske ne, zai wahala ka auri mai aljanu baka haifi ‘ya'ya mahaukata ba. Sai ka kan shi ‘ya'yan. Daga cikin abin da ake bincika mutum, ainihin ana kan bincikan uwar ba ta taɓa bori ba, ba ta da aljanu. Uban bai da bori, bai da aljanu, can kakanninsu ba mai bori. Don dan yana iya aljanin ya baro kakar, ya baro kakar, ya biyo jikan jikan. To kaga yanzu duk da rashin hankalin mutum, ka je yanzu in an ce za ka bincike shi, so gashi nan Allah ga wata malam bincike shi. Sai ka ce masa kai mahaukaci ne, kana hauka, ka taɓa hauka? A ban taɓa hauka ba. Babanka ya taɓa hauka? Ka ji labari? Shi a kai na uku ga ce mamanka ta taɓa hauka, tana hauka. Ai daga nan za a ɓata. To ko za ka binciki hauka ta bayan fage za ka je ka bincika. Ba kuma na ba ku ba. Ka gani nan ne za a tambayi malamin ta ce, malam kuna karatu ta taɓa shiga bori? Don bori ne. Ta taɓa shiga hauka? Ce i wata rana ana karatun Ƙur'ani ta fita da gudu. To kai ma fita da gudu. Inda za a yi ‘ya'yanka ka dinga haifan mahaukata to, ai sai ka fita da gudu. Amma kakanta tana ba da magani. Magani kuma wannan irin magani, wannan magani abin tsoro ne. Don ƙarshenta daga sharrin aljanu ne, wani abu ma ƙarya ne, shi ne ma ya fi yawa. To daga samari sai a yi hattara. ‘Yan mata ko ma sai ku yi hattara, in kuka tadda mamansa na bori, to ko za ki dinga haihuwan mahaukata, ko kakarsu ko menene. Wannan ana binciken lafiya, daga cikin abin da ake bincike hauka na ciki. Kai banda nan ma da za ka aure ta ko zai aure ta, sai aka ce tana da ɗan motsuwa. Mene wa yake da cewa wannan malam Khamis yake cewa in wahala ta yi wahala, motsi kake ce motsuwa ko? Motsi, a'a ba motsa dai ba zalla, akan juye su, akan ce ko kuma su tashi masu ce motsa sai. Aka ce maka motsi, kayan motsi igala mahaukaci ne kai. Gaji ko? Ya Hausawa ko wasu masu zama da Hausawa. Ya motsi, ya samu motsuwa, ma'ana ya taɓu. Ita ma kanta taɓon ai ma'ana ne. Eh? To, ya taɓu. A zai gane ya taɓu ai. Sai ka taɓa shi da kyau, kuka ture shi. Shi ya taɓu. Alai. Shi aljanu. Kai ma har da kai? Ana koya su igal Hausa. Dai ka san ana cewa wani taɓaɓɓe ne. Dai ka san akwai taɓuwa, ya samu taɓuwa. Akwai mai wanda ba ko ake gane ba ya yi gamo. Ya taɓu, ya samu gamo.
Ya samu kaza ya motsu. Isa lokacin kuna wasa da motsuwan nan nakan ji ta ba daɗi. Tunda wani sai ce maka motsatsai shi. Eh, duk akwai ana faɗi bugun shaho wanda ke, amma galibanin bugun shaho shi ba mai hankali ba, shi ba mahaukaci ba yake. Wannan sahuhu kenan. Shi ne bugun shaho. Amma wannan ai zuwa abin yake wuce. Ka tadda shi tsab da kayansa da ƙoƙarin da mai ɗinsa, to amma to haka. Sai ce ainihin abin nan. Ba a in ka auro ta tana da wannan motsuwa za ka koma ka karɓi kuɗinka. Sai dai in uban ya gaya maka to wane wance fa tana da kaza, amma dai ta sha magani Allah ya warkar da ita, shikenan sai ka aura da saninka. Ka yi shahada kuma wannan kai ne za ka yi abun Allah ya taimake ka abun ya mutu kenan, amma sai dai a yi maka da saninka. Fi nazaril uqala'i sa'ad eh mai saboda kana hauka ma yasduru an jumanil majnuni la yu'tabaru sa'adatun fi nazaril uqala'i. Wal qawlu sahihu bagana ingantatta fi ma'anal manafi. To ana manafi'u lin nasi annaha ribhu, akwai riba. Fataucin kayan maye yana da riba. Fa innal araba kanu yajlibuna al-khamra, suna kawo giya daga ƙasashen waje min sham bi rakhsin, can masu dafa ta tunda suna da Yahudawa. Fa yabi'unaha, su sayar da ita fil Hijaz bi ribhin kathiri. Wa kana talibul khamri yashtariha bi thamanin ghali, mai neman giya yana sayanta da kuɗi masu yawa. Saboda har ba Tarfatu bin al-Abdi ko yana cewa shi ne mai zuwa yi sammako sai ya kaf inda ake sai da giya ya sai. Don haka yau ba mai shan giya daga shi sai da abokansa. Falmanafi'u al-musharu ilaiha fil aya, abubuwan da ake nuna masu amfani a gare su, hiyal maliyya. Bahata har gobe. Wannan na ce inda za a cire harajin giya kila ba za a iya biyan albashi ba. Saboda ana harajin kawai ana samun haraji mai yawa. Wannan ba fa wannan harajin ba. Qurratul ainaini dai ko wannan magana. Shafi 43 zuwa 44 bi tasrifin yasirin. Sai mu koma inda muka taso. Wa ina aka taso wa ismuhuma ko? Eh. To ai da za a raba na gane ne. Da in aka raba ƙasan ai mana za mu zo abu mu kawai abin da ya kashe mu mutuwan zuciya shi ya kashe mu. Amma in ban da ba don haka ba yau a ce maka a arewa nan fa aka ce musamman irin kojin samu naka nan ne inda dai ake masarar nan yaro ɗaya na yin buhu 100 a buhu 1000 matashi. To kai yanzu yaron da i masara buhu 1000 ka ba ta tsada mafi tsada wanda ake sa ran ita ma za ta tashi kamar yadda dala ta tashi. Ta koma ita ma ta juye dalar ta zama shirme masara ce mai tsada a ce maka ta kai buhu 100,000 100,000 sau 1000. Miliyan? Kai mai goma kacal? Kai sai kun buga. A wane goma? An buga ne ko kuwa dai da kare? Miliyan 100. To miliyan 100 ai kila gaya ka ce ya kashe 50 zai ma wahala. Daga taki da mai na ma'aikata da feshe-feshe da wane ne wane ne Malamin ya tashi da miliyan 100, miliyan 50 cash in ji ku. Matasa nawa muke da su? Ko masallacin nan matashi nawa muke da shi? Ne? Ko miliyan 10 zai kashe ba? Eh to ka dai tsaya haka, Malam Hamisu. In ce maka haka. Ka kalli yawan mu. Kaga ka kama hanya daga menene, daga Sultan Bello sarki, masallacin sarkin musulmi, ka nausa ka fita kawo ka ga matasa. Har wasu kan gada suke kwana. Na taɓa gangarawa daga daidai kawo da muna da aboki a can, da muka yi ƙasa ɗan adam kaman ƙasa. Har ka wuce kasuwan nan ga su nan. Yanzu dubu, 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 dubu. Ai dole ƙasa waje su zo su sayi abinci. Daji gashi ba adadi a gurin ɗan adam. Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Inda haka ne ma da gaske, ai babu wani wanda zai ce ya ƙwace daji. Daji na hannunmu. Sai dai ƙwatan masa aka yi aka bashi. An yadda a ƙwatan ma a baka daji, ka ci karanka ba babbaka. Amma wanda ya ƙwatan man ɗin wata ran aje, wannan ya ƙwatan ma ka ci karanka ba babbaka, wancan ya ƙwatan maka ka ci karanka ba babbaka. Masu ƙwatan maka ɗin za ta juye wata ran. A waye gari ka raina kanka. To mala ai a noman tiriliyoyi za mu samu in ka cire na abinci. Kuma abun qaribun bi zalika. Ai da Allah ya sa ta ba dole sun daina kawo masaran ba, in su je su kawo ta da dala ba za su ci riba ba. To mu kuma fara nomawa, abinda muke karɓuwa wurin su mu daina karɓuwa. Mu faɗaka da plan ɗin da aka yi na maganin feshi. Ku tsaya masu wannan sana'a ku samar da ingantaccen maganin feshi sai an zo daga ƙasar waje ana sai a hannunku. Tunda kuke da ciyawa kala-kala. In suna kawo maganin ciyawa kaza, kila ba su da kirikiri. Ko kun yi na kirikiri. Kada a bari har su zo su da za su fitar mana da maganin kirikiri da maganin harkiya. Harkiya ma ana fesa mata bai fai ratsa ta ba sosai. Sai dai a ta musu, a ce in an sa mata kaza zai mutu, in an sa mata kaza, ka sa, ka sa kai ya ki mutuwa. Shikenan magana su sayi masara su dawo mu su kwashe mana kuɗin su sayi wani abin nan ba ta taso ba. Dole mutanen da idan suka ga ƙasa. Ko can gangaren su Mallam Shehun da yake magana, wurin noman zai wahala ko? Gangaren kafin su yi noma wurin aikin da za su yi akan noman nan zai wahala. Muku ga ta nan kyauta, malam. Itatuwan daji ma da za mu koma a dinga ɗaukowa ice bayan ice, ice bayan ice, ice bayan ice. Wani kayan neman kuɗi ne. Abin da za ka samu kaɗanya gata. Kaɗanya gata mala ana zubar da ita, ga ƙwallon kuɗi ne. Har ma an manta ana cire wani man kaɗanya. Wannan 'yan likitoci likitoci da namu su ma su shiga ciki su yi sunsune sunsune a ciki, su yi menene, ce wannan man irinsa kaɗai a duniya ake da shi, shi ke maganin ciwo kaza. In an sa za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza. Kaga an koma ana noman kaɗanya a dasa ice. Balle sauran kayan tsire, dukiya ga ta nan jibge malam. Illa iyaka ce hira ke cutar da mu, da a raba, a yi ta rabawa. Alhaji, mai ne man lalata wurin ma yake ko? Lalata wurin yake ban, ba daman noma, da ya ɓata rijiyoyi. Kila ruwan sha sai an kai masu mai yiwuwa, ban ce ba dai amma. Abin mu kuwa nan ko ina lahiya, lahiya, mu ke da rayayyiyar ƙasa. Duwatsu kuwa ku bar mana kayan mu na jikokin mu ne. Ko? Kada wanda ya sake ƙaƙulan mana wani dutse, sai jikoki sun taso sun daɗa yawa. Su zo su haƙo shi, su yi mana du'a'i. Kaga nan dole sai sun san Allah. Mu ɗora su akan addini, ce wannan dukiyan sun ganta iyayenmu, sun san da ita. Turawan nan sun yi su kwashe iyayenmu suka hana. To mu ma ba wanda zai taɓa. Sai lokacin da buƙata ta taso a ɓantaro, a sarrafa, ba ma a sayar ba tukuna. Kuma zai iya yiwa, kuma wannan aiki wanda suka fi duka cancanta da shi malaman addini.
Amma in an koma addini, muddin ba a koma addini ba, arzikin nan aka haƙo shi ma halakar da mu zai yi kamar yadda yake halakarwa yau. To Allah ka yi mana agaji, ka ganar da mu mu san aiki, kuma wanda za a nuna din Allah ka ganar da su. A dawo a riƙe ga arzikin ɗan adam malam. Ga rana. Ita ma ana sayar da ita ko? In an tara ai kurtu kurtu, ai buhu, ba buhu buhu ba, kurtu kurtu ake ku. A kai ƙasan waje a sayar. Zafi. To komai lantarki ku riƙe kayan ku. Ga rana, ga abun haɗa kayan rana, duk a cikin nan ake ɗiban shi. To saboda haka nan a raba, in an raba ma kila ma tashi ko in wahala ta yi wahala ma da rabon mu tashi. Da rabon mu tashi tunda ai kaga wuya ke koya mutum dabara. Da mutum na nan bai da dabara ya tsinci kansa cikin rijiya. Ya yi ta kuka har ya mutu. A kaga fara yaya za a yi, yaya za a yi, ya kalli ba wani dutse, ƙarshen sai ɓantaro wani dutse ya fara na haƙawa. Jan inda gaji su talo ya ƙasa, ya zauna ya huta ya sake hawa. Wata ran sai gan shi a waje. Ko haƙorinsa zai sa ya dinga ɓantarawa. Ko yaya tun duk ina hawa ina so talawa, wata rana sai ka gan shi a baki rijiyar nan ya yi waje. Wuya ke koyar da dubara. Ba gani ba mu ko a al'ada mutum ya shiga sarƙaƙiya, zo ta nan ya kama, in aka waje ifirge wayyuhu Allah ta soke. Ka koma ta can ka jirgi, to zo nan na ɗaga ka ɗaga kai gumi, in ya fito yi wayyo Allah ce rabu da shi. Sawa wurin wuta. Ce ka san Allah ko ka fito ko sa nan wurin wuta. Ka sa wuta bari zauna. Sa masa wuta kawai, ya ɗauko ashana ka sa ka fasa ya ga wuta. Wallahi zai fito. Duk gudu. Ya ɗan karkarce. Nan nan shi ake abubuwan da ya yi sa za ka ga duk ‘ya'yan da kowane ya zama mutum. Indomi ko sai dai zai ƙone. Kai shi ma zai rai, ina ganin zai rai. Amma ai yadda za a ce baka yau kazar me take da suna ta mirmire har ta gudu kai. Saboda kana in dai ɗa ne sosai za a ce a ina sa masa wuta. Zai fito. To haka wuya ke kawar da wuya. To, ta yi na eh. Ni ban ma ga ke wai wai yanzu nake ganin ke. Eh. To, suka ɗaga. Saboda wahala. To gashi dan yanzu duniya wani za a haƙa rami gani yake in ba China ta haƙa shi ba bai haƙo. Abu da za a haƙa rami fa ake nema ya wuya. Amma ina sai China. Bayan na hannu ma ya fi kyau. Yi zo da wuri yi rami ya ɓata wurin. To saboda kada mu ma za mu tashi. Ai ba a raban a gani. Ba shi kenan ba. Dama mu mun kama hanya mun fara tafiya noma. Wanda kuma ya ga zama shi zai ki ta zama nan ka jira a baka sadaka. In almajiri ne ka karɓi zakka. Tunda mutanen Najeriya har yanzu ba su gane inda suke kai zakka su ba. Ka ci gaba da karɓan zakka har a gano baka cancanta ba. Ta ko ina duka ne malalaci. Wannan ci gaba da karɓar zakka kana musu du'a'i, kana karɓar zakka kana musu du'a'i, su gano ƙarshen ta mulhidan nan, ana ma gudun mulhidan nan su gano su ɗauki a ɗauki abun da kake a addini ko sakamakon aikin da kake a ridda. Don za ce ɗan damfara ne kai, addinin ne za a fara cewa ɗan damfara. Ka ko ka cutar da addini, to kuma za su gudu su bakka. Sai dai ka riddar da su, kuma ka je lahira ka ba da amsa. Ina muke? A koma inda aka taso, na ma koma ai. Ina nake to? Na kai ƙarshe a na zo sabon wata ayan ai. A ismuhuma akbaru min naf'ihima, na yi shi. Wa ismuhuma ay ma yansha'u anhuma min al-fasadi akbaru wa azam Min naf'ihima. Walamma sami'a an-nasu hadha al-hukma, yayin da wasu suka ji wannan hukunci anil khamri ismun kabir manafi'u lin-nas ithmuhuma akbar min naf'ihima. A ka'ida wannan ya isa a bargiya, tunda duk shari'a ba ta hana sai abin da yake sharri ne tsantsa, ko kuma sharrin da ke ciki ya fi alherin da ke ciki. Kako giya za a batta, tunda sharrin da ke ciki ya fi alherin da ke ciki. Caca sharrin da ke ciki, asarar da take ciki ta fi daga amfanin da ake samu. Sharibaha qaumun wamtana akharu, kaga da an girgiza ta. Ila an harramatha ayatul ma'ida, har ayan ma'ida ta haramta ta. Wa hiya qawluhu ta'ala innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Yuridu shaitan jefa ku ƙarfafa muku gwiwa, ainihin shaitan na so ne an yuqi'a al'adawata bainakum, yayya tsakaninku, wal bagada'a fil khamri, a wannan giyan, wal maisir, da wannan cacan, wa yasuddakum an dhikrillahi, ya hana muku zuwa makaranta. Don kasan duk inda aka je ana shaye-shaye sai dai can da zai su taso. Ko walima aka sa mai shaye-shaye dan nan ba sallan magariba. Samarin da suka halarta da 'yan matan da suka wannan ba dai magana a yi sallah ba. In ma abu na da mu bari ma yi a gida. Mu bari ma yi a gida. To a gidan ma ku ba yi za a yi ba. Zikirillahi, sannan zuwa masallaci, sannan ambaton Allah sallar kanta, wa anis salah. Fa hal antum muntahun. Da yanzu a cikin jama'a mutum nawa ne waya take hana masa zuwa sallah? Da yawa. Don yanzu akwai masu murna a haɗa sallan nan su samu su je su kalli waya da kyau. Su shiga nan, su kalli nan, su kalli nan. Ana gama sallah yanzu ba a neman abokai mu wasu, sai dai koma da ƙofa kan wayan shi. Ko ta da ƙofa kan wayanta. Fa hal antum muntahun, shin kun hannu? Ku ce komai ba ku. In ta'aina, in ta'aina, ce a'a ni fa dama ba na yi, fatan kada kai, in ba ka yi akwai ɗan uwanka da ke. Ko wanka ko ƙaninka ko ɗanka ko ɗan uwanka za ka same shi wayan nan ita ce tuwo, ita ce miya a gare shi. Mai.
Ai da wata ma'aikata ma ta hana wai wani abin da ake kira bayan shi.
Mine A.
Ma'aikata matasa ɗin nan suka je wajen aikin su ba sa haɗa bayan ya ɗauki musu hankali.
Ko wurin aikin gwamnatin suka je.
Ko aikin gwamnati ko. Yakan ba wani aikin kamar irin waɗansu ma'aikatan ba su fito aikin kawai saboda mai.
To.
Kai suke in suka bari suka ƙetare mintoci kaza sun yi asara. Kullum wani suna sa rai kuma kuɗi suna ta tafiya da data.
To. Kuɗin suka samu a data shi ne ma, ina jin ba ma ko kai da ka kawo mining ɗin nan ba. Eh, a muna magana ne, ai muna cikin magana ne. Eh, kaga mining da larabci mai ƙarya. Kalma da kalma ya zo. Mine. Hmm? Ban ji ba? Eh, to, ba su ci ba. Eh? Ta ki fashewa. Ai da mu ba abun da muka riƙe shi dai fashewa ta ki fashewa. Allah ke ta fashe muku can. Kaga fashewa abun da ta sami. To saboda haka nan wannan ashi ne, don haka musulmi aka ce kar ka shiga ciki. Ku tsaya ku hana ‘ya'yanku wannan abun, ku shaggala su da wani abu. Malamai ku fito da fasaha iri-iri. Ba fa an ce an ba ku ‘ya'ya ku karantar da su baƙaƙe ba ne ba kawai. Ko su koyi haɗa baƙi, ko su yi karatun haddan da za su je musabaka, kalla hatta tarbiyya ta addinin musulunci. Kuna fatan faman su yi tarbiyya kuma sai ku samu tarbiyya.
A maimakon kuna neman su da tarbiyya, kuma sai Allah ya kawo ku ci gaba. A tsaya a yi tsayin daka. Kullum za ka zauna yadda shaiɗan ke da fasaha zai ci gaba ya ɗauke ma ɗa, kai ma sai ka zauna ka tuno ka tuno hanyar da za ka bi ka ƙwato ɗanka. Ya ɗauke ma al'umma, sai ka tuna ka tuna kai ma hanyar da za ka bi shi har daban, ka fasa daban, daga nan ka kwaso na ciki guda gida. Allah ya ƙara datar da taimakon 'yan tablighi. Su ne suke da ƙarfin da suke zuwa har daba shaidan. Daba shaidan. Wani tsoho aka ce an yi sallah, ya dubi ƙaton masallaci ya ga ba matasa. Yake tambayan ‘yan wuri, me ya samu ga ƙaton masallaci babu matasa? Ba masu sallah. Aka ce ai saboda kallo. An buɗe gidan rawa da gidan dirama. Duk can suke tafiya, nan ake kusan kwana. Sai aka ce, sai ice samari da ‘yan mata, sai ice a kai ne wurin. Aka ce malam, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, aka kai nan wurin. Ka san su dai tsofaffin su da gemu. Da ɗan hiramin nan an yafa. Da ko menene salati, ko menene ya annabi ya ce, ko menene ya za a kai ka gidan mata da samari da ‘yan mata wanda ya fi gidan mata muni. Sai ce a kai ni. So yan dace fa sai an kai shi. Sai aka ce to zo mu je. Ma ga me za ka yi. Ina zuwa kawai sai ce to shi ma ya zo ina nema a bashi fili, nawa ake biya? Zai zo shi ma yana son ya gabatar da wata dirama. Kuma a sayar masa da kowanne awa ɗaya, a bashi awa ɗaya. Aka gaban mama kamar ba da wasa ake, Allah ya gafarta mana, haka za ka zo ka ce yi. Sai suka sa masa kuɗi, sai ya saya ya biya. Aka ce to ka zo gobe, naka awa kaza za ka yi, ce Allah ya kai mu. Lokaci ya yi da zuwa aka gabatar da diraman farko, tunda ana yin abin hawan hawa. Aka yi na ɗaya, aka ce na biyu yanzu muna da shehi daga malamai na wuri kaza. Yan mata na mamaki, malam kuma a nan yau? Ce i. Aka ɗauka irin tsofaffin nan ne masu ba da dariya. Malam je ya hau kan kujera ya fara inna alhamdulillah nahmaduhu, ana Allahu akbar. A isgilancin nan kai sai aka ga da gaske yake. Gayo suka fara mufa mufa bai yi wallahi. Ana yayi ci gaba da yi. Ana wallahi bai yi ba, wallahi bai yi ba. Ana yayi. Malam ana tafiya sai sautin masu cewa bai yi ba ya fara ƙasa. Sautin masu cewa ya yi sai ya fara ainihin abin nan, ya fara ɗagawa sama. Kafin a jima tsoho ya take gidan gaba ki ɗaya, ya mallake samari da ‘yan matan da ke ciki ɗin nan. Sai gashi yana kuka. Samari suka fara kuka. ‘Yan mata suka fara kuka. Kafin a jima malam lokacin sai kare, kowa ya yi sharaf sharaf da hawaye. Ya ce to ku tashi mu tafi masallaci mu ƙarasa a can. Ya kwashe su gaba ɗaya, manajan gidan a ran nan ya rufe. Ya ce to shi ma dai sakamakon wannan ɗin ya bayar a yi kyauta, yanzu ya rufe. Ya ce a'a, ka riƙe kuɗinka, hakkinka ne. Aka koma masallaci. Dalilin haka wani yaro aka gani an san shi sheki ne a anguwan. Ai duk marasa ji anguwan nan mun san su. Ya kace ya aka yi, ce ai wani tsoho ne ya zo yi mana wata drama, daga nan muka watsar da wanda muke ciki. Ba mu da masu da'awa, mu ɗin nan ga ƴaƴanmu ne, ɗalibanmu ne, an ɗebo an kawo mana, tsakani da Allah mun kasa cusa musu. Ni tuhumtan da nake ma ina ga ba mu da imani. Zunubanmu ne ya sa ba su biyo mu ba. Zunubanmu. Zunuban iyaye ne, mu iyaye zunubanmu ne Allah ya ba mu irin wa'annan ƴaƴan. Gashi mun rasa inda za mu bullo musu. Mu fara tuba kafin su tuba. Malamai ku daina takabburanci. Wallahi malam ku daina takabburanci.
Ku sani akwai abin da kuke wa Allah. Kaga wannan an ka tabo shi ku hau da faɗa, wannan ka tabo shi ku ya mutse, wannan ka ji ba ka son ganin sa a filin makaranta, wancan kaga ba ka son kaza, kana da zunubai a wurin Allah. Shi ma yana da zunubai, laifinmu ne yasa ba ma don ba mu siffatu da muminai ba. Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. A yanzu mu ba waɗanda suke tare da manzon Allah ne ba. Ba wai kama da su ba. Gashi nan tsakaninmu ashidda'u bainana. Kowa na son a ce yau dan uwansa ya karye, wannan na son dan uwansa a ce ya mutu, kuma ka rasa duk maganar da zaka faɗa ba sai yana jin ka. To zuciya ta ke kashe. Wannan faqidu shay la yu'tihi, ba karin daɗin karin magana ne, mara imani mara tarbiyya ba yadda zai ba da tarbiyya. Sai dai ba ana cewa mu daina yi ba, sai mun samo imanin za mu je mu ci gaba da mu ci gaba da neman imanin muna kwatantawa haka. La Allah ya kawo su gaba ɗaya. To wannan dole a canza fasaha, a canza dubaru, shaiɗan ya ci gaba, shaiɗan in aka zauna ana baka labarin yan tabligi na abubuwan da sukan samu, abubuwan da sukan samu wala za ga ina da yawa. Wani ya je ya yi kaza, in ka ji suka je igiyar da akwai wanda wani wanda aka na ƙarshe a kansa zan tsaya, ya samu wasu mashaya guda biyu, miji da mata, ba kuma miji saurayi ne da budurwa suna shaye-shaye, shi ma ya je zauna a teburinsa, kamar su ce masa tashi mana daga nan. Ya fara musu yin magana, yarinya tana ce kai dala mu rabu da tsohon nan, ka tashi mu tafi mu canza guri, ce a guji shi tukun. Ana yi ana yi mana ya shawo kan saurayi, sai gashi na ce tashi mu tafi masallaci, yarinya ta riƙe shi, wallahi ba za ka je ba. Wannan na ja, wannan na ja, a samu su je ya samu ya ɗaure shi da kyau, ya haɗa shi da ‘yan anguwan, shi ba ko ne a tafiya in ma yake. To babu ko mai kwatantawa. Ko yaran mu nan wanda suka je suka shiga tabaligi da malam suna yin abubuwa. Ina wani nan mai cewa hudurul, wanda na samu suna hudurul qalbi, kusan ya raja a wajen takalmi. In gina maka maganganu za ga yana maka maganganu a kanka. Wata tsohuwa ce ya ganta cikin wahala, cikin bala'i. Sai ke ce mama, wai me kika yi lokacin da kike kuruciya, me kike yi wa Allah? Sai aka samu tsohuwan nan malam komai na addini ba ta sani ba kwata-kwata. Malam ya zo dai da maganganu akan tsohuwan nan, malam ya bace mana malam ɓat yanzu. Ya kuka haɗu ko? A ina yake? Ya je zauna a nan ya dogo, a nan ya haɗa haddasa, ɗan Kebbi ne, ya wuce Lagos. Daga Lagos Allah ya kawo mana shi na muka zauna tare da shi. A nan ya haɗa haddasa. To aka ga ayyuka ne masu kyau. Ba za mu zauna ba kawai kullum sai dai mu kalli tabligh mu ce yan bidi'a ne, yan bidi'a ne. To kai dan sunna mai kai? Dan sunna mai kai kai, ga ka dan sunna, ga Qur'ani, ga hadisin ka, to amma mai musulunci ke amfana da kai? Idan aka je aka dawo sai ka ga dan sunna shine yafi kowa maula. Kullun jira yake ina za a bashi. Kada ka yadda ka shiga addini a yanzu, in ka shiga addini lalace za ka yi, tsiya cewa za ka yi. Kai akwai yaron da na ji labari yana bin mutum guda guda cikin masu karatu na, yana bin su cewa ne in ka ci gaba da karantarwa wallahi wasu ba za ta same ka. Ga wani can yadda ya koma, ga wani can yadda ya koma, ga wani can yadda ya koma, ya bari amma yana son kowa ma ya bari. Duk abokansa wanda ba su bi nashi ba, to ke dai a dai mutum ya munafunci, in ya sadu da shi shi ma a haɗu a zage jama'a da shi. In ya rabu da shi ya koma cikin inda yake aiki, amma yadda ka san ya sa a kama mutum ya daina koyarwa. To haka zikirullahi wa ani salati daga sallah, fa hal antum muntahun. Mu koma inda muka taso. Wa yurja'u bis-su'ali 'anil nafaqati, wa yarji'u bis-su'ali, yana komawa da wannan tambaya daga ciyar da marratan ukhra, marratan akhar, ku wata ji wani jiko wani mayawa. Tunda da can an yi maganan ciyarwa da dadewa, yanzu ta sake kewayewa liddalalati Ala kaunin nasi ala ahwalin mukhtalifa. Mutane na kan halaye daban-daban fi awwalil marra, awwalil amr. Wali bayani anna sahabata radiyallahu anhum sallamu kullal qiyadati lillah. Sun sallama jagoranci dukkan sallamawa. Domin ba fa tafiya za ta yi kyau ba sai da jagoranci. Ba zai yiwu ba a ce maka ba malami ba ɗalibi, ba shugaba ba wanda ake shugabanta, duk daidai ake, ana da ‘yanci. Ba ka da ‘yanci, ba ka da hurriya, kai bawa ne na Allah. Saboda haka nan in ku kace kana da hurriya ba sai ka yi addini ba, ka kafirta. Da wannan hurriyan da suke magana, ka samu ka bar sallah, ka samu ka daina aure, ka samu ta samu ta ba aure ta tafi ta ta fasadinta, tana da yancin yin haka. Ta samu ta yi kiristanci, ta samu ta yi menene, wannan bai halatta ba. Ainihin kai bawa ne na Allah, tunda kana bin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya zama ba bawan Allah ne ba, shi yana da yancin kansa, kafiri ne. To saboda ka sahabbai sun gano wannan, sun ba da kai dukkan ba da kai wa Allah, wa manzon Allah. Wancan maganan fa da muke faɗi na wannan maganan yancin nan, wallahi kuna kallon shi nesa, amma a cikin mu yake. Illa ba mu kai martaban mu mu ce yau mun daina addini ba. Muna jin da ɗan kunya kunya. Da ɗan kunya kunya. Yanzu ba za ka ce mutum ba, zo faro sahu ta dama, ya ce ba dole ba ne ba. Ta tsakiya ake farawa. Sallan da ake a bi sannu sannu ai kaza ce, a'a, yadda na yi ɗin nan yayi. Ba dama ka gyara mutum, yana da ‘yancin addini. Mu ɗauko littafin da muka sani, a zo a duba ya ake wannan abu ne. Aka yi maka gyara na ɗaya, na biyu, na uku, ba sai ka zai mu inda gyara ake wace kai maganar nan da ake faɗi gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba. Idan ba gaskiya ce ba, wannan mai maka gyara ka ce kuma Allah gafarta mana, kai min gyara, Allah ya saka mana da alheri, amma ina ga wannan abu ba yadda kake faɗi na haka yake ba, ga yadda yake. Saboda mu zo mu huɗa wuri guda ɗaya. Dole a dawo a gano cewar ni ke da kuskure ko kai ke da kuskure, dole ɗayan mu dai kuskure yake. To sai mu dawo a wanda ke daidai din. Amma baka can na da yanci ko ka ƙirƙe shi da gangan. Amma sahabbai sun miƙa ainihin biyayyarsu gaba ɗaya, kullal qiyada lillahi walin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'aluna, suna tambayoyi masu ma'ana, ba tambayan gyara ba. As'ilatan mukhtalifa fi awqatin mutanawwa'a, a lokuta mabambanta, fi shay'in wahidin. Faqala ma qala. Ah, tai da saura kenan? Ana ɗauka na ɗaukan aya. Wannan to shi ke da baɗi.
Idan mutane suka haɗu suna caca, aka sami kamar wanda ake da iko da su sai za a musu nasiha ko makamancin haka. Sai su ce a yi ba a sa kuɗi ba a cikin wannan cacar, saboda haka ba laifi ba ne. Ban san.
A'a, to ai kenta da suka ce haka ga ruwan sanyi, to ku taimake ni da wurin in daina zargin ku. Kuma karkai ta wasu abokai, shugabansu da ya aboki na ne. Kano suka je suka samu ‘yan karta irin wannan mutanen naka. Aka ce musu ku tashi ku daina wannan karta. Suka ce Allah ya gafarta malam, mu dai mukan yi shaye-shaye. Mukan tafi mu rasa abin da ke ba mai ko karantar da mu ko kaza. Wanda aka zauna ka koya mana, to ka koya mana, amma ba mu da hujjan inda aka ce karta ba kyau. In ku Allah ya gafarta mallam ka samu inda karta ba kyau, yanzu nan mu tashi mu watsi. Mallam ba sai tsoro tsoro ba. Ce subhanallahi, dama ka shiga baka shirya ba. Gashi nan cikin kaba'ira. Hatta wannan wanda ke ganin shi mai talhisi muharramatu istihana bihan nasu.
Ga wurin nan barkatai kusan ko ina ma. Ko da kuɗi ko ba kuɗi, wannan haram ne. Ba shi da wannan game ɗin ba. A ko wanda suke game ɗin ba kuɗi a ciki. Duk ɗaya suke wajen illa. Saboda kana ɗauko ka ba ira sai ka kai musu. Amma shawara da zan baka, har suna da nutsuwa su ce maka, Allah ya gafarta mana, mu dai ba mu san inda aka hana ba. Sai mu ce musu to ba to ina inda aka ce halal ne. In ya kawo maka wata falsafa, duk abin da Allah bai hana ba halal ne, komai halal ne, sai abin da Allah ya hana, ka ce alhamdulillah, ka ɗauko ka bayar. Wannan babin za ka ɗauko na wannan cacan. Ka bi ka bi ka ce to karanta min nan, imin bayani akai. Har aka yi sa mai kaga za ka ce nasara a da'awanka maimakon ka zazzage su. Maganan zagi ba ta taso ba, za ka ci gaba da magana da su da walwala ma. Da walwala, tunda an ce a kira su da mulatafa, ƙaular layyinan. Ka ɗauko gashi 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 gashi, ka ɗauko wannan gashi gashi gashi, yadda na fahimce shi, ko kai ya kake ganin shi? Dole zai bi in dai mai son bin ne. In kuma ya ga ɗan gaddama ne, sai to ba komai, akwai maganin ka. Mai gaddama akwai yaren da aka yara masa, sai ka je ka koyo shi. Shikenan. Ina ɗauka ya ƙare. Wa yas'alunaka ku ma za yunfiqun, suna tambayanka menene za su dinga badawa su samu lada. Subhanallah. Sun gamsu, sun yi da'a har sun rasa ma inda za su ba da dukiyar. A lokacin duk wanda ya taso bayarwa yake. Amma mutum ne zai ja maka aya, ya ja ma aya, ya fassara maka, ce to kaga kai kaga mai kuɗi ne, ni kaga bani da su, ya dace ka taimake ni. Shi zai ja ma ayan, shi zai ja hanka, sannan kuma ka tashi badawa shi zaka ba. Ma za yunfiqu. Ai ma qadarhu, me yawan shi wanda in ya kai kaza za a samu lada. Kul, ka faɗi masu, anfiqul afwa. Shi ne ka fasara kwaji. Eh, amma ba kai ga da wanda ya faɗi na sai ya kasa ba ku.
Mai badawa ya ba da ya rage wani.
Ya ba da ya rage wani. Ba ya ba da mafi yawa ko? Ha? Sannan ya rage mafi kaɗan. Ko ya raba. Kaga abin da yake badawa zai ba da mafi yawa. Ya ba da 2 bisa 3, ya riƙe 1 bisa 3. Hada huwa sakhiyu. Zaka ce rara ragowa. Ka yi amfani da abin ya ishe ka, to ba wani. Ka wanke rigarka ko sabulu in yi saura. Ibrahim. Ya gaba Abdulsalam. Shi ma ya dinga wanka, kila an yi sa'a ya zama fari fat kafin nan wani lokaci. Kamar yadda kake fari fat. Sabulun ka ba shi ma ya wanke, in kai wanke ka gama abin nan. Sauran ka ce to ai kai wanka ɗauke sabulun ka kake daga wannan. Su Kabiru ne suke ɗauke ba ni ne. Su ne sun yi wanka su ɗauke shi su je su ɓoye. Na kan fito da sabulu na aljihu. Sai su ce ga na jiya. Sai a dinga barinsa. An yi sa'a sai ka ga wani ya zo ya ɗauka ya yi wanka. Ai kaga an ɗan samu. An ɗan samu. Kuma tun da hannu ajiye wani ɗauka ya amfani da shi, ni ma ka gannatar da na wani hin ɗauka. Za a daɗe? Na wani? A'a, ai sabulu ba wala. A ɗauka zuwa aji, a ɗauka zuwa a waje har Haruna ma ya koya. Me zai dinga wanka a masallaci. Ma samu sabulu. Ka je duk wanda ka shiga da shi ka baro shi can. Kaga sakhiyu hada. Ya yi wanka ya gama. Wannan na sabulu za mu iya yi. Wancan babban ne ba zai yi ba. Na gaske ba akan sabulu ne. Ka ku zauna mu yi ta musu akan sabulu.
Ba sabulu ba ne na haƙiƙan ma. Afuwa. Ai alfadilu min alhaja. Rara daga buƙata. Yanzu dai sauran wa'ancan mun ba su saboda an manta su. To wannan ne na biyu. Judu. Shi kuma fa. Ka ku ga wani abun da ba haka ba. Eh? Waye dai mai magana kamar Muhammadu Kwara? Shi ne?
Mijin likita. Mijin likita ke.
Waye Idris bai na shi ne ba. Wannan samu naka ba shi ne ba. Ina wannan komai bai riƙe ba. A wannan karan don an basar da shi. Da ranar da za a yi eksiru ne sai ya faɗi. Ya goma ya duba ya duba ya duba ya ce Allah ya kai Allah ya kawo tambaya. Amma yau bai shirya ba. Yaushe aka yi ta kwana nawa? Sai can wancan sati.
To what shi ne zai raba biyu?
Eh?
Zai raba biyu ya ba da rabi ya riƙe rabi.
Kai kakara wai kaga ne? Hmm? Akwai ja, eh? Eh?
Shi ne.
Ban ji ba?
Shi ne. Shi ne.
Shi ne judu?
Shi ne.
To bari na rubuta zan je duba. Ko? Ko kai ma je ka rubuta ka je ka duba.